Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa tare da mu. Barkanku da sake shigowa cikin wannan tasha ta mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ƙara samun damar sanar da kai zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Turƙashi, kamar da yadda kuka sani, bayan tattaki daga Gombe zuwa Lagos da matashin nan ya kwashe kwanaki 25 yana yi, kuma ya kwashe kwanaki 25 ɗin bai ga Tinubu ba, zai koma gida a halin yanzu. Wani matashi ɗan jihar Gombe, Aminu Abdulmumin Jo, wanda ya yi tattaki daga jihar Gombe zuwa Legas don nuna goyon bayansa ga Asiwaju Bola Tinubu, ya shiga ruɗani bayan kwashe kwanaki 25 da ya yi a Legas ɗin har yanzu bai ga Tinubu ba, kamar yadda jaridar The Sun ta rawaito. An tattaro cewa Aminu yanzu haka ya garzaya Abuja bayan rashin samun ganin jigon jam'iyyar APC ɗin da ya yi. Yayin da jaridar take tattaunawa da Aminu, ya ce shi ko a jikinsa rashin samun damar haɗuwa da Asiwaju Bola Tinubu don bayyana masa irin soyayyar da yake masa. Ya kuma ƙara da cewa yana goyon bayan Tinubu ne saboda dattijo ne kuma ya daɗe yana goyon bayan 'yan arewa. So, wani fata za ku iya yi wa wannan matashi a game da soyayyar Tinubu da ya ɗauka ya saka a ransa? Sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai inganci mai albarka, AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing, ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa, AMD TV Hausa.